أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Mu Fahimci Addini. Shirin da gidan TV da rediyo na Salinga Online suke kawo muku. Wanda ni Mariya Alhassan Adam nake shiryawa kuma na gabatar. A shiri ne da yake gayyato muku malamai daban-daban domin su fahimtar da ku game da addini. A tare da ni akwai Dr. Ismail Zailani Abubakar na Jami'ar Jihar Kaduna, wanda muka fara shiri da shi a satin da ya gabata. Kuma za mu ɗora akan inda muka tsaya ne a cikin karatun namu, inda malam yake mana bayani akan sharuɗan aikin hajji. Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A magana akan sharuɗai na aikin hajji, kamar yadda wancan bayanin namu ya gabata, mun yi magana akan rukunin aikin hajji. To, yana daga cikin sharuɗan aikin hajji na farko musulunci. Saboda idan aka ce ba musulunci, to wanda fa yake ba musulmi ba kenan zai je aikin hajji? To saboda haka ba zai je aikin hajji ba. Saboda haka na farko yana daga cikin sharuɗan ingancin aikin hajji shine a samu musulunci, al-islam. Na biyu shine ya kasance a samu hurriya, shine yanci. Saboda yana daga cikin sharuɗan ingancin aikin hajji ya kasance ɗa ba bawa ba. Amma idan bawa ya yi, ya inganta. Sannan na uku shine al'aqlu, hankali. Saboda mahaukaci ai ba zai je aikin hajji ba. Ta ina zai fara? Sai ma ya bar rukunan ma ai. Saboda haka akwai al'aqlu. Saboda haka akwai al'islamu, akwai alhurriya, sannan akwai al'aqlu. Sannan mun faɗi al-islam ɗaya ko? Mun faɗi alhurriya ko? Mun faɗi Al'aqlu.
Al'aqlu.
Yawa. Sannan kuma al-istita'a. Samun iko ko? Ai idan aka ce idan babu iko kuma fa?
Ba dama.
Ai babu magana. To waɗannan suna daga cikin sharuɗai na aikin haji. Musulunci,
Alhurriya,
yanci ko al'aqlu, sannan albuluk. Buluk ko? Saboda to idan yaro ƙarami kuma wanda bai balaga ba fa? To shi ma yana daga cikin sharɗan aikin hajji a samu balaga. Amma idan yaro yayi, shi ma yayi.
Masha Allah.
Eh, yayi. Duk da akwai maganganu dai na malamai haka da yawa a ƙasan wannan, amma dai magana mafi dunƙuluwa shine dai yayi ya, amma kuma yin yaro da yayi, an gane ko? Ba fa ya sarayan mishi da wai ba wai ya sarayan mishi da wannan farillan ba ne, yana nan a kan shi wannan farillan, in ya girma zai je yayi. An gane ko? Amma dai wannan aikin haji yayi.
To malam, mun ji rukunnan aikin hajji. To yanzu muna so mu ji wajibat.
Wato wajibat na aikin haji suna da yawa. Akwai wanda an yi ittifaki a kai. Akwai wanda kuma an malamai sun yi saɓani a kai. Yana daga cikin wajibat na aikin haji shine yana daga ciki al-ihram. Niyya. An gane ko? Malamai sun sa shi ma yana daga cikin wajibat na aikin haji. Na biyu akwai ramyul jamarat. Ramyul jamarat ko? Akwai rami jamratul Aqaba ko? Wanda bayan an dawo daga Muzdalifa ko? Da kuma wanda bayan an je an yi tawaful ifada an dawo, ba ana yin kwanakin Mina ba? Kwana 3 ko kwana 2 ko? Faman ta'ajjala fi yawmaini wa man ta'akhkhara fala isma ko alaihi ma ko? To saboda haka sannan na ukun su shine a hadiya na wanda yake na tamattu'i. An gane ko? Ko kirani yana daga cikin wajibi.
Malam, kafin mu tafi gaba, a gaya mana yanayin yadda ake wannan rami ɗin.
Na'am. Rami ɗin malamai suka yi bayani shine akwai waɗanda suna da wani irin tunani. Sai wai suna ce ganin wai in suka ɗauki babban dutse ne suka yi jifa da shi, shine sun samu shaiɗan. To saboda sai kiga wani suna ƙoƙarin sai mutum ya samu wani ƙaton, a'a. Malamai suka ce ƙananan dutse ne ake samu shafaffu ko wanda za ka yi jifan da shi. Sannan duwatsun guda uku ne. Ko akwai kubura, akwai wusta, akwai sugura. To nan za ka jefi bakwai, can za ka jefi bakwai, can za ka jefi bakwai. Nawa kenan?
21.
To za ka yi shi a kwana na ɗaya, za ka yi shi a kwana na biyu, za ka yi shi a kwana na uku. Idan mutum zai yi, zai cika kenan kwana 3. Idan kuma za ka yi kwana 2 ne, kin ga ba zai kai wanda ya cika ba kenan. Sannan in kuma ka ɗauko wancan wanda kai bayan ka dawo daga Mina, za ka yi a rami jamarul Aqaba, shi ɗaya kawai za ka jefa.
Na'am. Malam, a ina ake samun duwatsun? Malam, a ina ake samun duwatsun? Rarrabawa ake yi ko kuwa mutum akwai gurin da suke?
Malamai kamar yadda suka yi magana cewa za ka iya kafin lokacin jifan ka tara duwatsunka. Ma'ana duk da za ka je za ka ɗauki wannan dutsen ka je ka yi jifa. An gane? Akwai kuma za kuma ka iya kamar ran da za ka fita ka je ka yi ka tsinci dutsenka, amma dai ya fi ka tara duwatsunka kana da shi. Duk ran da za ka tafi ka je ka jifan ka da shi.
To malam, mun gode. To da fatan ana fahimtar dai abin da malam yake yi mana karatu a kai. To malam, mu je ga wajibi.
Sannan albu'd anil muharramat. Wajibi ne ga mutumin da yake aikin hajji. Ko to ko ma ba ma aikin hajji kake ba, ai abubuwan da Allah ya haramta ma ai haramun ne ka aikata. Ko ƙarya yana da kyau? Ba shi da kyau. Ko cin amana yana da kyau? Ba shi da kyau. Ha'inci ba shi da kyau. Abubuwan da suke ba su da kyau, ko ma baka yi niyya da aikin hajji ba, ya ma kamata wajibi ne maka nisance su. To ballantana kana aikin hajji. Duk abin da ka san haramun ne, ba shi da kyau, in kai zai ɓata maka aikin hajjinka ko zai kawo maka matsala, dole ne ka nisance shi. To waɗannan su ne waɗanda aka yi ittifaƙi a kai. Akwai sauran wajibat, kamar misali a kwanaki a Mina, kamar a kwana a Muzdalifa, kamar tawaful qudum, kamar tawaful wada. Duka waɗannan wajibat ne waɗanda suke an yi saɓani a kansu.
Malam, sai kuma sunnonin aikin hajji.
Sunnonin aikin hajji suna da yawa. Kowanne a cikin duka waɗannan arkan ɗin da muka jero akwai sunnoni a ciki. In baki a taƙaice misali kaman wajen niyya ko kafin mutum ya sa ihramin shi, ba akan yi wanka ba? To ai wannan wankan sunna ne. Sannan akwai mustahabi da yawa a cikin aikin hajji shi ma, kaman abin da ya shafi misali kaman yanke ƙumba. An gane ko? Kaman cire gashi wanda mutum ya saba cirewa, kaman na kai, kaman na hammata, kaman na maran shi. Duka irin waɗannan abubuwan suna daga cikin abubuwa waɗanda suke mustahabbat na aikin hajji.
To sai kuma abubuwan da aka hana.
Na'am, game da mahazurat da kika yi magana a kai, to ai suna da yawa su ma. Misali ko Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumat ko faman farada fihinna alhajja fala rafasa wala fusuka wala jidala fil Hajj. Kin ga kenan duk mutumin da ya ninyan aikin haji ko yake aikin haji, dole ya nisanci alfusuk ko fala rafasa ko fusuk, kamar yadda malamai suka yi magana, duk wani abu da ya shafi alaƙa na jinsiya, an gane ko, abin da ya shafi jima'i ko maganganun banza, an gane ko, duka waɗannan mahazurat ne ga wanda yake aikin hajji. Sannan fusuk, isyan, saba ma Allah, shi ma abu ne wanda yake ba shi ma dole ne mutum ya mahazurat ne a nisance shi. Ko ba zai yi kana aikin hajji ba kuma kana kuma saba ma Allah.
An gane ko?
Na'am.
Wala jidala fil Hajj.
Na'am.
Sannan mukhasama, jayayya.
Na'am.
Kana aikin haji ba za ka je kana jayayya ba.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Sannan yana daga cikin mahazurat a cikin aikin haji, kar shi yasa aka ce kafin ka yi aiki, kafin ka yi ihrami, ka sa ihrami, ka yi aski ko ka rage gashinka. An gane ko? Ko ka cire gashin hammatanka, ko saboda mene? Saboda in fa gashinka ya faɗi, to fa akwai jini a kanka. To kin ga duka, kamar misali mutum ya riga yana cikin aikin hajinsa, shi yasa aka ce ko ka je za ka yi wanka ne, za ka yi shi birifk, saboda kar gashin kanka ya faɗi.
Na'am.
Kar idan gashi ya faɗi, to akwai za ka yi, akwai hadiya a kanka, ma'ana za ka yi yanka.
Na'am.
To saboda haka waɗannan duk abubuwa ne da ake kiyayewa. Sannan ba za ka yi farauta na dabbobi wanda suke kan tudu ba.
Na'am.
Amma an halasta maka ko wa uhilla lakum saydul bahari ma dumtum hurum. Amma idan kaman dabbobin da suke cikin ruwa, wannan an halasta ma mutum.
Na'am.
Amma na sararin su ma akwai waɗanda idan mutum ya kashe su ba komai.
Na'am.
Kamar misali kamar maciji, kamar kunama, dai dabban da yake zai iya cutarwa.
Na'am.
Na'am, to waɗannan su ne mahzurat na aikin hajji a taƙaice.